Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da warhaka. Fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu dai muna cikin littafin nan na Nurin Rahman. A yanzu idan Allah ya yarda za mu tashi ne a kashi na shida. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Ehem, muna sauraron ka, mutumin banza, sai ka yi mana bayanin dalilin da ya sa ka daki matarka har da kuma baƙuwarta don tsabagen rashin mutunci da iskanci. A Abban Nasir, ba a haka, sai ka tambayi abin da ta yi mishi. Ni na tabbata Nasir ba zai dake ta babu dalili ba, sai ka ce wani ɗan ƙwaya. Ummi ta tsomo baki. Keep quiet, woman. Ɗanki da kika kasa ba tarbiyya mai kyau da shi nake magana. Sannan ƙwayar ma ai ba zai rasa sha ba. Ki kalle sa da kyau yadda take hargitse mana. Idan ba ƙwayar ba, ya taɓa gani mu iyayensa mun sa ma matan mu hannu? Kai nake saurara, sakarai. Kallon mutanen da ke babban falon Nasir yayi. Mami, Baba, Alhaji, Ummi, Nur, Muhammadu Awwal. Sun koyar da kai Nas ɗin yayi. Abba, ni bani da bakin magana, na san na yi laifi, amma a yafe min, a bani dama na gyara abin da na ɓata. Insha Allah ba za a ƙara samuna da wata matsala ba. A yi min afuwa don Allah. Afuwar ubanka za a maka? Lokacin da ka saka hannu ka dake ta kayi tunanin afuwa? Ina kyautata zaton ba wannan ne karo na farko da ka fara ba. Nur, kar ki ji tsoronsa, ki faɗa duk abin da yake miki, wallahi sai na ɗaukar miki mataki tunda ba gata kika rasa ba. Ƙasa Nur ta yi da kanta, tana son magana tana tsoron shirin Baba Alhaji. Wannan ce damar ta, idan ta yi shiru maybe next time ba za ta samu dama ba irin ta yau. Kallon Nas ta yi wanda duka ya canza, kamanninsa sun canza. Ce mata yayi da fuska irin ta rufa masa asiri, don ya san tabbas ta buɗe baki to babu mamaki Abba zai iya cire sa cikin 'ya'yansa. Tana shirin magana Baba Alhaji ya sa baki. Umaru, tunda ya ce ya tuba a bashi dama. Allah ma muna masa laifi mu roƙe sa kuma ya dawo ya yafe mana. Su mu ɗin su wane ne za a yi mana laifi a roƙe mu mu gaza yafiya? Da mu iyayenka da Nurul Rahman mun baka wani dama. Take washe haƙura ya fara zuba uwar godiya. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya cika cikin Mami. Ba don kar ta ba da kanta gaban ƙanin mijinta ba, da tashi za ta yi ta bar gurin. Ba ƙaramin ɓacin rai Muhammadu Awal ya shiga ba, don hukuncin mahaifin nasa ya mishi zafi. Wai shin Baba Alhaji wani irin mutum ne? Kuka Nur take so ta yi amma ta kasa, ta nemi hawayen sama ko ƙasa ta rasa su. Wani irin mahaifi ne da ita da bai damu da halin da take ciki ba saboda kawai zumuntakarsa? Wannan wani irin ƙaddara ce? Ya Allah, kai da ka ɗora min ƙaddarar nan ka bani ikon cinyewa. Wani banzan kallo Ummi ke bawa Nas jin irin godiyan da yake kamar an bashi aljanna. Ta so a ce auren nan ya mutu, amma wannan Baba Alhajin ya wani bankan bankan da al'amarin. Allah ya muku albarka, ke tashi ki bi mijinki ku tafi, yana buƙatar kulawarki yanzu. Tashi ta yi kamar ba ta da laka ta fita a ɗakin. A baya na sai tashi zai bi ta, muryar Baba Alhaji ta tsayar da shi. Nasiru, ba na baka matarka ba ne ka sake dukanta, ba zan yarda da duka ba. Kul, ba na son na sake jin ka da Kinur. Insha Allah ba za a kuma ba. Allah ya yi muku albarka. Bayan kowa ya watse ne ya zama na saura Abba da Baba. Kallon Baba Abba ya yi. Yaya, bani da bakin da zan maka godiya. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Ban san me yake damun Nasir ba, kuma na sani Nasiru ba zai taɓa samun mata wadda ta kai Nur ba. Amma yaya, ina neman alfarmarka. Duk da ba a fatan wata rana ɓaraka ta sake tasowa tsakanin su. Amma yaya, idan irin haka ta ƙara faruwa ka yarje min na yanke hukunci, saboda bashi yiwuwa a ce yaron nan ya ci gaba da cutar da Nur a ci gaba da sasanta su. Abin zai zama da cutarwa. Na yarda da Nasir kuma na san ba zai bani kunya ba. Shine kawai amsar da Baba Alhaji ya bawa Abba ya tashi ya fita. Lokacin da suka isa gida, ji ta yi kamar ta fita da gudu ta shiga duniya kowa ya huta. Ya kika je kika tsaya kamar wata soja? Kallonsa ta yi ta ga bakinsa kamar wani ƙara zututu ya yi. Shiga ciki ta yi, kai tsaye bathroom ta shiga ta haɗa ruwa masu zafi wanda idan ya yi wanka zai ji daɗi da shi. Fitowa ta yi don sanar da shi ta haɗa masa ruwa. Hugging ɗinta ta ji an yi ta baya. Na yi missing komai naki Nur, ki bani second chance and trust me I will mend my way. Na yi kuskure da yawa da dama a baya, amma yanzu na tuba, ba zan sake ba insha Allah. Dan zamewa ta yi daga riƙon da ya yi mata. Yanas, ka je ka gasa jikinka ko za ka ji daɗi, sannan ga maganin malaria can yaya ya bani na kawo maka. Ɗan iska, ya furta can ƙasan maƙoshi. Me ka ce? A'a, ba komai, na ce na gode ne. Bari na fito an zan nuna miki na tuba sosai. And hope za ki yafe min, kin san shi ɗan adam ajizi ne, sannan na san ki da haƙuri Nur, ke ɗin mar'atu salaha ce. Ita dai bata ce masa komai ba har ya shiga banɗakin.
Allah ya sa gaske kake, ba tuban muzuru kai ba. Bayan ya fito ne ta fara gasa masa bakinsa. Yaya Nas, ya maganar Udaisa fa? Ta tsinci kanta da faɗa. Ba na son sake jin sunan Nur. Please, yanzu maganar mu ake yi an ba ta wasu ba. Yau zan nuna miki irin adadin kewarki da na yi. Tasowa ya matso gare ta. Hannunta biyu ta sa ta tare sa. "I'm on my period." "Shit," ya faɗa tare da dukan cushion ɗin da yake kai, sai kuma ya riƙe hannunsa yana mai faɗin, "Ash." Kamawa ta yi tana masa sannu. Na tsani Fayaz ɗin nan. I will make sure mun yi settling scores. A yaya na zata komai ai ya wuce, idan ba so kake ka ƙara komawa ruwa ba ko kuma ka jawo mana wata matsala ba. Dan kallon ta yi tare da ɓata rai, sai kuma kamar an mintsine shi ya saki fuska. Komai ya wuce ai, kin ga ashe babansa ma abokin kasuwancin sa Abba ne. Allah sarki, shine abin da kawai ta iya cewa. Hana gaba ɗaya ta Nur ce, don sai da ta yi duk abin da zai yi ta saki jiki da shi a karo na biyu. Washe gari weekend da wani irin zazzaɓi nasu ya tashi, babu abin da take masa sai sannu. Asibiti ta kai shi ya ga likita, inda ya tabbatar masa zazzaɓin cizon sauro ne, ya kiyaye kwana cikin sauro. Dan makale dariya da ta kusa ƙwace mata ta yi, lalle da gaske cell ta ƙunshi vampires masu zuba cuta. Bayan ya sha magungunan da likita ya bashi ne abin ya dan masa sauƙi. Suna zaune a falo tana masa matsa masa kafa, wayarsa ta yi ƙara. Kallon wayar da ke gefenta ta yi. Mama ta gani rubuce screen ɗin. "Wa ke kira na?" "Mama ke kiran ka, hala akwai wani party ɗin," ta amsa tana mai bashi wayar a hannunsa. "Ke daɗina da ke abu baya wucewa a gurinki. Ni ba ɗauka zan yi ba ma. Kashe min wayar, ina fama da kaina. Wace ce wata mama da za ta zo ta dame ni? Ni mama ba ta gabana dan Allah." Murmushi kawai ta yi. Allah ya sa da gaskiya yana saki ya tuba, duk da ba ta jin tana masa son mata da miji, amma za ta hora kanta ta fara son sa a hankali ko yaya ne. Iyayar da zai nuna ma Nur ya shirya yayi kuma ta gamsu. Kamar sauran ranakun 5 da suka shuɗe, yau ma shi ya shirya tsaf zai kai ta makaranta. Cikin peach riga da skirt na lace ta shirya, gyale ta yafo ta fito don ta kusa late. Da idanu ya kafe ta har ta ƙaraso inda yake. Hura masa iska ta yi a fuska. "Ya na maka kyau ne har haka?" Murmushi mai kyau yayi. "Ke mai kyau ce Ainur." Ita ma murmushin ta yi ta shafa gefen sajensa da ya sha gyara. "Kai ma ai mai kyau ne yaya na, matafi na kusa latti." Kamo hannunta ya yi haɗe ta da ƙirjinsa. Ƙamshinta yake shaƙa a hankali daga wuyanta. "Habibti, ya kamata a sake mun suna, sannan bana son wannan turaren da kike shafawa idan zaki fita. Kisan aiko a musulunci haramun ne." Kallonsa ta yi ta yi ‘yar dariya tana mamakin wai Yaya Nas ne har ya san wani abu haram ne. "Mene kike min dariya?" "A'a, ba dariya nake ba. Na daina sakawa daga yau, an kamin afuwa. Ka san Yaya Nas ya saba da bakina sosai, maybe sai a hankali na saba maka da wani sunan." "Maybe?" Ya tambaya yana mai sake haɗa hannayenta a jikinsa. "Yaya Nas, please, zan yi latti fa." "Ok, mu je tunda makarantar ki tafi na amfani." Fita ya bar ta a tsaye, kaɗa kai ta yi ta bi bayansa. Yaya Nas kenan. Haɗa ta tare da shi yayi cikin mota. Ita har ga Allah har yanzu tana tsoron sakin jiki sosai da shi. Ta gamsu da ya tuba, amma har ga Allah tsoron Yaya Nas take. Tana tsoron kar a ce ta fara son shi ya juya mata baya. Shiga ta yi ta zauna ba tare da ya ce mata ƙala ba ya ja mota. Sun yi tafiya mai nisa bai ce komai ba, ganin haka yasa ta ce, "Yaya Nas, ka yi haƙuri, idan ka ci gaba da fushin nan za ka sa Allah ya yi fushi da ni." Ɗan sakin fuska ya yi kaɗan. "Na ji, ni ba fushi nake ba, ƙarfe nawa zan zo dawo na ɗauke ki?" Kallonsa ta yi sannan ta yi murmushi. "Ƙarfe 2 zan tashi. Me zan siya miki idan zan dawo?" "Komai ka gani ya yi maka ina so." "Got you, kar ki damu. Zan kawo miki abin daɗi, ki kula a mai da hankali a yi karatu." Sai da ya fita a makarantar kafin ta fara tafiya don zuwa aji. Allah ya sa Yaya Nas ba turan muzuru ya yi ba, at least duk da ba ta son shi amma a zuciya a hankali take son mai kyautata mata, amma ya zama dole ta yi kaffa kaffa don wannan mutuncin na Yaya Nas abin tsoro ne. "I can see har kun shirya." Jiya ta yi don ganin ta inda ake maganar, don maganar kusa da ita take sosai. Ta yi mamakin ganin Safayas. Bata masa magana ba ta ci gaba da tafiya, don ga dukkan alamu ba da ita yake ba, an ita kam ta hana kanta da ko gaishe shi ne gudun wulakanci. Tunda aka yi kiss ɗin Yaya Nas bata sake ganin sa ba sai yau ɗin. "Kina tunanin ba ku yi kuskure ba?" Ya ƙara tsintar kanshi da faɗa ganin bata kula shi ba. Lokacin da suka shigo makarantar yana bayan su, kwana 5 kenan yana kula na suke kawo Nur sannan ya zo ya ɗauke ta. Bai san me yasa yake jin abu ba daidai ba, amma sai ya bar wa zuciyarsa cewa tausayinta yake kuma yana guje mata rayuwar gidan Yaya Nas Dan a yadda ya karanci mutum shi mutumin banza ne. Ya daɗe a mota yana kallon su ta tinted window ɗinsa. An tabbas murmushin da Nur ke ma Nas babu ƙiyayya a cikinsa. Shin wai menene damuwarsa? Me yake damunsa? Kamar ya wuce, amma sai ya tsinci kansa da cewa, "Nurul Rahman, da ke nake." Juyowa ta yi a ɗan tsorace. "Ni, Safayas?" "Eke, me ka ce?" Na ce idan kin gama abin da kike yi ki same ni a ofis. Yana gama faɗin haka ya wani ɓata rai ya wuce. Taɓa baki ta yi. Kowane sabon bala'in ne kuma wannan? Oho. Na ɗauki ‘yar uwarsa in masifar ce idan ya ganta ya sassauta masifaffe. Gaba ɗaya ta ma manta da Fayaz ya ce ta same shi a ofis idan ta gama, duk da cewa ba laifinta ba ne idan ta manta ɗin, don suna gama lectures lecturer da za ta yi musu darasi na gaba ta shigo. Ba ta tashi tunawa ba sai da yana sai kira ta a waya kan ta fito idan ta gama. So kawai ta yi tafiyar ta, tunda idan ma ta je ta san masifa ce zai mata. Ya daɗe yana zaune jiran ta amma shiru, duk da bai san me yasa ya ce ta zo ɗin ba. Amma a matsayinsa na brother ɗin dean ɗinta, yana ganin bai kamata a ce tana zaune da mugun miji kamar Nasir ba kuma ya yi shiru. Tunda ma iyayensa abokai ne, kenan ai shi ya zama yayanta. Yes, sure, ya zama yayanta. Bugu da ƙari, jiya da suka yi waya da Muhammadu Awal ya ba su amanar ta cikin makarantar. Wayarsa ya ciro ya kira Udaisa. "Kun gama lectures ne?" Shine abin da ya tambaye ta. "Eh brother, har na tafi gida ma." "Ke kaɗai?" "Eh brother, was I supposed to go with someone?" Kashe wayan yayi kar ta faɗa mishi maganar banza. Me yake damunsa ne? A da bai taɓa tunanin damuwar wani za ta dame shi ba, amma ya rasa me ya saka damuwar yarinyar da bai sani ba take damunsa. Ya Allah. Zama ta ga yayi lokacin da suka je gida. "Ya Nas, ba za ka koma gun aiki ba ne? Kice kawai kina korana saboda kar na ce ina jin yunwa. To ba zan faɗa ba. Yanzu ki kintsa mu je mu ci abinci. Na gano mana wani restaurant and ina son cin abinci gurin. Don haka so nake a ce gani ga sarauniya ta a gefe na. Duk da na san cewa abincin ba zai kai naki ba, amma consider fitan as our first date after marriage." Daga mata gira ɗaya yayi. Wani kunyansa kuma ta ji ta shige ta. So dama yana sai yana da wannan side ɗin nashi amma yake ta wulaƙanta ta. Da a ce haka yake mata, ai da tuni ta fara son shi a ranta. Wanka ta sake yi, ta yi simple makeup, atamfa ta ɗauko ɗinkin pencil straight gown, gyale mai ɗan girma ta yafo. A hankali take takowa cikin flat shoe ɗinta mai kyau, hannunta kuma riƙe da jakarta ta Calvin. Idanu ya zuba mata har ta ƙaraso inda yake cikin takunta mai jan hankali. "Kin yi kyau. Ina son na ga matata ta yi kyau idan za mu fita, saboda kowa idan ya gan mu ya san na auri mata mai kyau kuma 'yar gayu." Wani iri ta ji maganar tasa, amma sai bata sa komai a ranta ba. "Ka yi kyau kai ma mijina." Cikin sweatpants grey yake da baƙar polo shirt. "Dole ki ce na yi kyau mana tun da kika ƙi jira na mu yi wankan tare, daga zuwa ɗaki na fito kika gudu." Dan yaƙe ta yi domin bata san me yasa ba take jin jikinta ba za ta iya shiga wanka da yana Nas ba, abin ma a baki sai ta ji shi wani iri. "Mu je ko?" A sane ta taka cikin ƙwarewa a tafiya mai nutsuwa ta isa har bakin motar inda ya buɗe mata ta shiga suka fita a gidan. A gurin adana motoci masu kai ma restaurant ɗin ziyara ya ajiye motarsa, tana ƙoƙarin buɗewa ya fito da saurinsa don buɗe mata. Ita dai mamaki take don ita fa har yanzu ta kasa gaskata tuban yaya Nas. Abin nasa gani take is way too much ga mutumin da ya gama shuka rashin mutuncinsa kala-kala. Tare suka shiga cikin restaurant ɗin, cikin Alina Bella Restaurant. Gurin ya yi kyau iya ya ƙayatu iya ƙayatuwa. Kallon fuskar ta yayi, "Babe, daga gani gurin ya burge ki ko?" Kaɗa kai ta yi, "Gun ya yi kyau, I just hope abincin nasu ma zai ƙayatar." "Na ji daɗi da gurin ya yi miki, if you like za mu na zuwa idan mun samu time." Murmushi ta yi. "Yana ko abincin gun ba mu ci ba fa, amma kake kira na kake ƙara faɗa min za mu na zuwa. Let's test what they have first." Suna tsaka da cin abinci ne wata budurwa da ke kallo ɗaya zaka mata kasan bata da kamun kai ta zo gurin. "Wa nake gani kamar Nas baby?" Kallon Nur ta yi sannan ta kalle shi. Tura hannun budurwar da ta ɗora akan kafaɗarsa ya yi wani ɓata rai. "Ke me hakan?" Dariya irin ta 'yan duniya ta yi. "Haba baby, ko dan kayan new cat ne zaka nuna min baka san ni ba? Ka tuna fa last time da ka je Abuja muna tare. Duk lokacin an kamun alkawari za mu kasance tare duk lokacin da muka haɗu. Hala ka manta har kake bani labarin kucakar matarka, kun rabu dai." "Ke wace irin mahaukaciya ce, daga ganin mutum zaki zo kina masa wani zancen banza? Ina na san ki? Dan Allah ki ƙara gaba, nan gurin babu kasuwa." "Haba Nas, bari na fayyace maka na san ka." Kallon Nur ta yi wadda take bin su da idanu kawai. "Bayar Allah, ina tunanin ke da shi were intimate, ina nufin sex, saboda na san Na san sa da jaraba, amma ba zai iya ɗauke idanunsa kan mai kyau irin ki ba. Kin taɓa kula da birthmark ɗin da ke cinyarsa? I told him ina son birthmark ɗin and ya ce it's all mine, na yi ta shafawa. Bata aune ba ya ɗauke ta da mari yana ta wani muzurai. Dafa kunci ta yi, "Ni kamara? Ni Zoza kamara? Za ka san kamari ne, ke kuma gwanda ki kama kanki, don wannan da kike gani shege ne, kuma daga ganin ki sabon yanka ce." Har ta juya za ta tafi, Nur ta riko mata hannu. Juyowa Zizo ta yi tana mai mata kallon lafiya. Dan murmushi Nur ta yi. "Kin gama za ki tafi baki jira na baki amsa ba? Ya kamata a ce kin ji amsa daga bakin wannan sabon yankan. Listen, idan kika je guri, kafin ki faɗi wani abu akan mutum, ki fara buɗe idanunki sosai ki kalle su, ki ga irin ki ne karuwai ko kuma akasin haka. Listen, ni da kika gani ba karuwa bace da namiji zai wulaƙanta anyhow. Kucatar da aka faɗa miki ita ke zaune a na san kallo ɗaya kin san bata yi kama da kucakar ba. And abu ɗaya da nake son ki sani, duk ɗa namijin da zai zagi matarsa a gaban ki, to yana yi ne saboda samun wani abu a gare ki. Ina nufin he was only trying to get through your pants. Ki ai shaida ce, da ya samu biyan buƙata yanzu nan ya nuna bai san ki ba saboda baki da daraja. Za ki iya tafiya, amma ki bi a hankali da rayuwa don ba ta da tabbas." "Ni kike faɗa ma magana son ranki? An faɗa zaki dake ni ne?" Kaɗa kai Zizo ta yi tare da yin kwafa ta bar gurin. Mai da kallonta ta yi ga Nas wanda ya zazzaro ido kamar an kaɗa ɓera a buta. "Nur, I can explain." Jaka ta ɗauka ba tare da ta ce masa komai ba ta fice a restaurant ɗin. Dukan tebul ɗin ya yi da ƙafa, me yasa hakan zai faru da shi? Uban me ma ya kawo Zizo gurin nan da har ta ɓata masa komai nasa? Ya fara samun yardar Nur, lokaci guda ta zo ta dawo masa da komai sabo. Minta yi don ci mata, amma ko inuwarta bai gani ba. Wayar Udaisa ta kira akan ta mata kwatance gidansu, za ta zo in tana gida. Location ta kunna mata, tana fitowa kuwa cikin sa'a ta samu mai keke ya ajiye wasu. A bakin gate ɗin gidan aka ajiye ta, kallon tsariran gidan take tana tunanin shiga. Kiran Udaisa ta yi a waya akan tana bakin gate, jiranta ta ce tana yi kan tana zuwa. Tsaye ta yi tana ƙare ma yanayin unguwar kallo, komai shiru, babu wata hayaniya. Tunda ya shigo gate ɗin layin ya ga kamar ita a tsaye. Kawai da tunanin ita ce ɗin ya yi, sai da ya zo bakin gate ɗin ya tabbatar ita ce, amma me take a ƙofar gidansu? Yana ƙoƙarin fitowa a motar, Udaisa na buɗe ƙofar gate tana fitowa. Lokaci guda kuma mai gadi yana wangale masa gate, ƙaton gate ɗin. Kai tsaye danna kan motarsa ciki kamar kar ma ya tsaya su raina shi. "In ban da abinki ai da kin shigo. Kawai sai na shigo haka nan? Ke dai tun da kin fito mu je." Kallonta Udaisa ta kuma yi da kyau. A irin kyau haka, amma dai ba daga gida kike ba. "Daga gida nake mana, shikenan idan zan fito kuma kar na kintsa? Ke dai wallahi ba ki rabo da zaulaya." Jan hannunta Udaisa ta yi suka shiga gidan tana cewa, "Na ga kin canza min ne, ban taɓa ganin ki da make up ba, ko da kuwa simple ne." Falon Hajiya Kaltuma suka je don Nur ta gaishe ta. A hakimce suka same ta tana ɗaga atamfofin da ta yi oda. Sallama suka yi mata ta amsa. "Yauwa Udaisa, zo ki ga atamfofin da na yi oda sun zo, zo ki zaɓa waɗanda kike so." "Ya Umma, ashe sun zo, bari na zo na duba. Amma kafin nan ga baƙuwa na kawo miki, ku gaisa." Gaishe da Umma Nur ta yi cikin girmamawa, da fara'arta ta amsa. "Nur ko?" "E, ita ce," Udaisa ta bata amsa tana ɗaga atamfar da ta ɗauki hankalinta. "Allah sarki, ya gida da mutanen gidan?" "Lafiya lau," ta bata amsa. "Umma, na zaɓa guda huɗun nan, ni su kaɗai suka min kyau." "Dama aiki baki san kyau ba. Nur, ke ma zo ki zaɓa wanda suka miki kyau." Da sauri Nur ta kaɗa kai, "A ma'am, na gode." "Ma'am a school? Amma a gida Umma ce. And come on my friend, zo ki zaɓa wadda ranki yake so. Kafin yanzu nan na ɓata miki rai." Ke ma dai Umma, baƙuwa daga zuwan ta kice ta zo ta zaɓi kayan da take so. A tare suka jiyo jin muryar Fayaz. "A autan Umma, yaushe ka dawo? Ban ma ji ka ba gaba ɗaya." "Umma, ina zaki ji ni, kin baje haja. Ƙaniyarka." Gaishe shi Nur ta yi kanta a ƙasa don ita haushin shi take ji, ita kwata-kwata ma ta manta cewar gidansu ɗaya da Udaisa, da bata zo ba gudun haɗuwa da shi. Bugu da ƙari ya ce yana neman ta bata ji ba. Jin kiran sallar la'asar ya sa ta ta tashi. "A'a, sai ina," cewar Umma. "Gida Umma, na ga yamma ta yi." "Au, haka ne," cewar Umma, "kar mai gida ya dawo ba a masa abincin dare ba." "Mai gida indeed," cewar Fayaz bayan ya ajiye glass cup ɗin da ya sha ruwa da shi kan dining. Bai sake cewa komai ba, ya nemi guri ya zauna a kusa da Umma. "Kar ki kula shi Nur, wannan da kika gan shi ya iya neman magana. Udaisa, je ɗauko min gift bag babba guda ɗaya." Kallon Nur Udaisa ta yi, Amma Nur, ko minti 30 fa baki ba za ki tafi gida, ko hira ba mu yi ba, amma kin ce wani yamma yayi. Ni dai ban ji daɗi ba. O Udaisa, Allah zan sake zuwa. Yanzu kin ga ai zuwan yamma na yi, gidan na ji shi shiru, so na ce bari na ɗan fito. Ai ba komai, yanzu ma kin kyauta. Next time dai da wuri zaki zo ki wuni mana, amma fa idan mijinki ya barki. Kin san shi miji ana son a girmama shi, fitar ki ma idan bai sani ba mala'ikun Allah za su yi ta tsine miki har ki dawo daga inda kika je. Wani ɗan dum gaban Nur ya faɗi, ko da kuwa yana su ya ɓata mata, bai kamata a ce ta zo gidan su Udaisa ba tare da sanin shi ba. Kamata yi daga restaurant ɗin ta yi gida, amma she couldn't help it. Gaba ɗaya zuciyarta ce ta cunkushe. Gift bag ɗin Udaisa ta ce ta kawo ma Umma, atamfa guda uku, takalmi, gyale, sai amber perfume na Oriflame. Umma ta ce Umma ta sa a ciki ta miƙa ma Nur. "Gashi 'yata, na ji daɗin ziyarar nan taki." Kin karɓa Nur ta yi, dan abubuwan masu tsada ne, so mai yasa za ta karɓa don kawai ta zo gidansu? Ai ko baki isa na baki abu ba ki ƙi karɓa. Amma Umma ɗaga mata hannu ta yi ta ɓata rai. "Idan baki karɓa ba zan ga kamar kin raina ne." Bata kuma musu ba, ta sa hannu ta karɓa tare da mata godiya. Tana da kirki. Ko da yake kana ganin ta mace ce wadda ta gaji arziki, so yi ma mutum kyauta ba ta jin sa a bakin komai. 'Yar ƙauye. Kallonsa duka suka yi suka ga da wa yake, amma ga mamakin su hankalinsa na kan TV, da wuya ma idan yana jin me suke. Da gefen ido yake kallon su, ko me suke yi hankalinsa na kansa, amma ba za ka taɓa tunanin hankalin nashi na kansa ba saboda idanunsa na kan TV. "Kai Hakimi, tashi ka je ka ajiye su gida. Ka fara ajiye Udaisa gidan Hajiya Usaina, za ta kai min saƙo. An tana jiranta yanzun nan, so tunda ya fi kusa kuma hanya ne ka ajiye ta." Dan cino baki Udaisa ta yi, "Amma Umma, I can also drive, mu je sai na fara kai mata saƙon dan sai na ajiye Nur gida tunda na san gidan nata." "A kin manta kenan, saboda road driving ɗinki na ce sai kin yi wata baki hau mota ba. Oya, Fayaz ya kai ki ya ajiye ki, idan ya kai Nur ya dawo zai ɗauke ki cause da inda za ku ke da Hajiya Usaina za ki karɓan saƙo in return. A ina ce baki fi Fayaz sanin gari ba, shi ma da kwatancen Nur za ta kai sa gidan nashi, gidan nata." Uzaita za ta sake magana muryar Fayaz ta katse ta. "Ke kin cika musu, bana son ɓata lokaci, an faɗa miki ni ma son kai kuɗin nake yi? Kawai biyayya ce nake yi, na fiki kuma da rashin son neman magana. Bana son ina ma iyaye musu." Murguɗa masa baki ta yi ta tafi ta ɗauko gyalanta. Gaba ɗaya Nur ji ta yi kamar tana cikin ruwa ne. Ita da ma za su bar ta ta je ta hau keke ta wuce gida, don har ga Allah ba son hawa motar Fayaz take ba. Amma ba dama ta yi ma Umma musu. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai mun haɗu da ku a cikin kashi na 7 domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi na Nurul Rahman. Kwana lafiya.